A ƙarƙashi na sabon sanarwa ma'aikatar harkokin wajen Amurka dai, duk wanda ya bada umarni ko kuma jagoranta da magoyan bayan batun na ƙara Kirista dai, to zai fuskanci takunkumin hana damar shiga ƙasar ta Amurka. Sabon matsayin na Amurka dai ya biyo bayan kai kawon makonni na jami'an na Abuja zuwa birnin Washington da ma jeri na matakan wanki suna cikin gidan tarayyar Najeriya. Kuma daga dukkanin alamu matakin na Amurka na shirin burge Kiristocin da ke ikirarin ji a jiki. A tunanin Rabaran Joseph Hayab da ke zaman shugaban ƙungiyar Kiristocin ƙasar rashin arewacin tarayyar Najeriya.
Mu ai tun farko shawaran da mun ba gwamnatin Amerika shine a'a, maimakon a sa Najeriya a ƙasa da ake ce CPC, abin da muke so shine duk wanda an sani yana da hannu a ta'addanci kan Krista ko kan kowane ɗan Najeriya, a hana ba shi visa, a hana ba iyalin shi visa, ba na Amerika kaɗai ba, zuwa Turai da kowane ƙasa. Tunda sukan cusa fitina su haɗa kan mutane su cuci al'umma, sai su gudu su je su ɓoye Amerika ko England ko Faransa ko Germany. To idan babu visa tare nan za mu kasance, sai mu gan ko za su daina ko za su tuba ko za su ci gaba da yin mugunta. To ina gani Amerika ta na'am da shawara da ya dace na hana irin wanda suke cutar mutane.
Ƙoƙari na ƙara ta'adda ko kuma ƙara jefa ɗaukacin ƙasar cikin halin ruɗu. A cikin tsakiyar nunin yatsa bisa batun na gallazawa Kirista dai na zaman makiyayan da mafi yawan suke zaman ƙabila ta Fulani. Kuma a tunanin Usman Baba da ke zaman shugaban ƙungiyar makiyayan Miyetti Allah na ƙasa, sabon matsayin na Amurka na iya ƙara jawo rabuwa cikin ƙasar da ke da addinai da ƙabilu daban-daban.
Zai haifar da alkhairi ba, sai dai ya ƙara kawo rashin jituwa da zato a tsakanin mabiya wa'annan addinai guda biyu. In ka duba yau fa ita ta ƙasar Najeriya fa, babban ma abin da yake riƙe da ita take zaune lafiya fa yau, wallahi imani ne na addini. Su Kiristoci sun yi imani da addinin su, sun yarda da Allah. Musulmi sun yi imani da addinin su, sun yarda da Allah. Wannan imani shine yasa dukkan inda mutum ya samu ci gaba ko koma baya a al'amarinsa na yau da kullum, sai ya dangana shi ga Allah, ya kashe zuciyarsa ya zauna. Wannan fa imanin nan fa shine abin da yake zaunar da ƙasar Najeriya lafiya. Mu yau a kawo wani cece kuce kuma wanda za a sake da sawa tsakanin su, kaga abin zai ƙara gurɓatar da al'amarin.
Kuma ya zama ina matakin ke iya kai tarayyar Najeriya a nan gaba? Kawo da takobin na Amurka da ya ɗauki lokaci yana ta yawa bisa tarayyar Najeriya da daga dukkanin alamu yana shirin burge masu mulkin na Abuja. Abdulaziz Abdulaziz yana zaman kakaki na fada ta gwamnatin ƙasar.
Gwamnati ba ta goyon bayan ta'addanci, kullum ma tana yaƙi da ta'addanci ne. Duk wani wanda yake zaluntar mutane, yana kashe mutane, yana ƙuntata musu, abin a masa hukunci ne ko ma wani irin hukunci. Don haka wannan matsaya da ita gwamnatin Amurka ta ɗauka ba matsaya ba ce da gwamnatin Najeriya take ja da shi.
Jan aikin da ke gaban na Washington da kila ma abokan takun da ke a nan Abuja dai na zaman iya tantance masu goyon bayan na ta'adda da kila ma tasirin har damar shiga ƙasar ta Amurka a ɓangare na ɓarayin dajin da babban birnin suke a dazukan tarayyar Najeriya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.